الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwana masu girma da mutunci, ina yi mana gaisuwa irin na addinin Musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala muna so za mu yi magana ne akan muhimmancin tarbiyya ga mutane da kuma al'umma, domin wannan tarbiyya ɗin ita ce wacce take haifar da malamai da kuma al'ummu nagartattu, wanda al'umma da jama'a gabaki ɗayansu da kowa da kowa ma yake alfahari da su. Hatta Allah subhanahu wata'ala da manzon Allah da iyalan gidansa sukan yi alfahari da irin waɗannan mutane. Wata rana mahaifin Sheikh Muhammad Taqi Al-Majlisi, wato mahaifin Allama Bakir Al-Majlisi, kakan ma'abocin Bihar Al-Anwar kenan, wata rana ya kasance shi attajiri ne, yana sai da alkama. Sai tafiya ta kama shi. Wata rana sai da irin tafiyan nan ta kama shi, sai ya ɗauki 'ya'yansa guda biyu, Muhammad Sadiq da Muhammad Taqi, sai ya kai su gurin wani malami ana ce mai Ayatollah Akistiri, akan ya kula da su, ya ba su ilimi da abin da ya kama da haka. Sai wannan mahaifi nasu, kakan Allama Bakir Majalisi kenan, sai ma wannan malamin nasu wasici da mai lalle ya kula da mahaifin Allama Bakir Majlisi, wato Muhammad Taqi al-Majlisi, saboda abubuwan da ya la'akari da su na kwaɗayinsa da ilimi da kuma ƙarfin ƙwaƙwalwarsa da abin da ya kama da haka. So sai ya bar su a gurin wannan malami, sai ya tafi. Tafiya ta yi tsawo, sai watan wata rana sai wannan malamin nasu sai ya ɗauki toman 3, kuɗin Iran kenan, sai ya baiwa Muhammad Taqi akan ya je ya biya, ya je ya siyo wani abu haka wanda za su yi amfani da shi gurin biyan bukatunsu na yau da kullum. Amma abin mamaki, sai Muhammad Taqi ya ƙi amsan wannan kuɗi da wannan malamin nasu ya bashi. Sai yake cewa ba za na anshi wannan kuɗi ba sai na je na nemi izinin mahaifiyata. Ku duba dawo, ku duba irin rawan da mahaifiya take takawa wurin tarbiyyar al'umma. Kenan wannan yake nusar da mu cewa yana ihtiramin mahaifiyarsa gayan ihtirami. Sannan wannan ke nuna mana cewa tarbiyyar da yake samu daga gurin wa? Yana samu ne daga gurin mahaifiyarsa, domin ita ce makaranta ta farko a gurinsa. Sai ya ce ba zan anshi wannan kuɗi ba sai na je na bayyana ma mahaifiyata kuma na nemi izininta. Idan ta ansa, idan ta amince, to shikenan zan ansa. Bayan an tashi karatu sai je ruga ya je bayyana ma mahaifiyarsa cewa gashi abin da ke faruwa. Mahaifiyarsa, Allahu akbar, da yake ba irin matan nan bane waɗanda abin duniya ya riga ya tsole wa ido. Ku duba amsan da ta bashi, inda wata ce cewa za ta yi maza maza je ka ansa kafin ma ya kashe kuɗin. Amma ku duba girma na irin wannan baiwar Allah, sai take cewa ya ɗana, idan har ka ansu wannan kuɗi, to ka sani fa za ka saba da amsan kuɗi yau da gobe a hannun mutane. Wannan kuma ba shi bane ɗabi'anmu, ba shi bane mutuncinmu. Sannan idan ka saba da amsan kuɗi a gurin mutane, to za ka saba da kashe su, kuma wannan zai iya kautar da hankalinka daga neman ilimi. Ku duba yadda mahaifiya take shajja'a ɗanta gurin neman ilimi. Haka ake son mata. Sai take ce mai lalle ba na ganin maslaha akan kan wannan. Washe gari da ya je makaranta ya bayyana ma malaminsa cewa ga yadda suka yi da mahaifiyarsa. Wannan malamin ya ji daɗi, ya ɗaga hannu ya mai addu'o'i na neman albarka da neman fatahi a tabarkin neman ilimi da yake kai. Sanadiyyar wannan addu'an nashi sai gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar a cikin tsatsansa wani nagartaccen malami wanda duniyar Shi'a Da ma duniyar musulunci ga baki ɗaya take amfani, take alfahari da su, wato Allama Almajlisi. Ku duba tasiri na tarbiyyar mace da kuma tasiri na mai na addu'an malami. Sanadiyan tarbiyyar da mahaifiyarsa ta bashi, sannan sanadiyan tasirin addu'an da malaminsa ya mai, sai gashi shi ma an samu a zuriyarsa wani wanda yake makofin shi ko ma fiye da shi, wanda wannan malamin shine wanda yake ma'abocin littafin Biharul Anwar, wanda yake ƙunshe da aksarin fiye da mujalladi 110, wanda Biharul Anwar duniyar Shi'a da Sunna ba ɓoyayyen abu ne ba ne a gurin. Saboda haka muke cewa ga macen da take so ta samar mana game ga mutane ire-iren su Allama Majlisi da Allama Tabrasi da Sheikh Tusi da Al-Muhaqqiq Al-Hilli da abin da ya kama da haka, to ga ɗariƙa ki bi, ki koma ki bi tafarki na iyalan gidan manzon Allah, ki koma ki bi tafarki na Sayyida Fatima, domin waɗannan matan su ma sun kwaikwayi Sayyida Fatima ne. Al-Imam Al-Hasan tarbiyya ne na Sayyida Fatima, haka ma Al-Imam Al-Husayn. Saboda haka in kina so ki zama daga cikin waɗanda manzo da iyalansa suke alfahari da su, to ki zama mai bin kwafi na waɗannan matan da suka gabace ki. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.